Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. So a cikin tutorial ɗinmu na yau za mu yi using tumeric scrub. So za ku biyo mu cikin wannan shirin don kalla ya za mu haɗa wannan tumeric scrub, ko kuma in ce za mu maimaita. And thank you, thank you, thank you for my subscribers, my fans. I really appreciate, guys. Gaskiya na gode sosai kamar subscribing ɗin video ɗina. Thank you, thank you very much. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu je cikin shirin. So abu na farko shine za mu buƙaci bowl ɗinmu like this. Use your favorite bowl, ba ce sai kin using ɗin bowl ba. You can use anything else, ba ce sai kin using ɗin bowl ba. So for more explanation ko for more information, sorry. So the secondly, I'm going to need my tumeric. Yes, I'm going to need my tumeric. Kunga, it's a very good tumeric. Gaskiya ina son shi sosai, that is why ma I'm always using it. So secondly, let me keep it here. After I keep it here, zan ɗauki one spoon, zai ishe fuska na, I think. I'm going to use one spoon of tumeric a ciki. I'm going to use one spoon of tumeric. Da yake shi wannan is very, yana da kyau, is very pure. Kun gan shi tumeric kamar yadda kuke gani, gashi nan. And secondly, I'm going to squeeze my lemon. Kamar yadda kuke gani, I'm going to squeeze my lemon inside. Yeah. So I'm going to mix it together. I'm going to mix it together. As you see, guys, kun ga ya yadda nake so. Kun ga I did it, bana son shi tumeric ɗin yayi yawa a ciki so that kar ya min ƙauri a fuska. Sorry, this is what I mean. Kamar yadda kuke gani, thank you so much. Wannan ya ma ɗan jiƙa kaɗan, kun gan shi, is okay for now. And this is the seed. Sorry, let me remove the seed somewhere. Seed. So, and kun gan shi, it's already done. Secondly, abin da zan using shine zan using ɗin honey. So kun ga honey ɗin is black. Wai Hausawa suka ce da tsohon zuma ake magani ko? To this is the honey, is about 8 years for now. Wannan tsohon zuma ne, shekarar shi 8. So I'm going to add it inside. Ba wai an ce idan baka da zuma, any zuma ba zai yi ba fa. Kowane zuma ma zai. I'm just sharing with you guys. So this is the honey, about 8 years for now. Kun gan shi har yayi baƙi. So I think my previous video I used that. So I'm going to use it, mix it together. Sorry, I'm going to mix it together. And yeah, no waste of time. So yanzu na yi mixing ɗin shi, zan bar shi for 2 minutes saboda shi bai da wani abu nan. Zan bar shi for 2 minutes, sannan zan dawo nuna muku secondly me zan yi amfani da shi. So after my 2 minutes, kun ga shi bai da wani abu nan, ba zai wani jima ba. Gashi nan, kun gan shi. And secondly, abun da zan yi da shi shine vitamin E. So I'm going to squeeze it inside. Yadda kuke gani, I'm trying to squeeze it inside just to show you guys. I think ina ji kamar ya isa. So just to mix it together. So da yake shi kan no any waste of time, ba sai na wani jira shi da sauransu ba. So I'm just going to use it now for now. Tunda dai duk ingredients da na sa is already okay for now. So I'm going to use it now.
Wannan haɗin zai baki fresh, glowing, and it can help akan pimples. Zai iya removing ɗin miki that on your face, more especially pimple, irin wayannan manya-manyan pimples ɗin nan. So this one can help. Today I'm using my flash to do that. My tumeric scrub. So how do you see, you guys? Kun ga? From far there, it's looking good. Kun san tumeric ma daban-daban ne, ya danganta da yadda aka sarrafa shi before a saida shi. So yana da kyau idan ka je sayen abu ka duba mai kyau kafin ka ɗauka, more especially idan ka san kan abubuwan. Yana da kyau, it's very good for you to check before buying it. Kun gani? Is that kamar is okay for now, so let me keep it here. And abin da ya rage na yi shine to massage it on my face. Massage, massage. See my face, guys. So I think this is the end of the video. I'm going to leave it just for 30 minutes because duk reaction ɗin ya riƙa glowing a face ɗina, ya riƙa tafiya mun yadda nake so. So I'm going to leave it for 30 minutes. After that I'm going to wash it off. Zan je wanke shi da ruwan zafi, da ruwan ɗumi, sorry. Zan je wanke shi da ruwan ɗumi. Ya burge ku. Don't forget to like and share, to subscribe to my channel. If you really like it, give me a thumbs up. Bye bye.